يتوفون منكم يذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Wannan aya, aya ta 240 a suratul Baqara, tana siffanta mana yadda rayuwar aure ta kasance a zamanin jahiliya. Wannan aya tana nuna maka yadda rayuwar aure yake a zamanin jahiliya da kuma farkon zuwan musulunci. Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Fa in kharajna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Bayani ya gabata cewa kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan aure ya mutu ko kuwa in miji ya mutu, mace tana zama a gidan takabanta shekara guda ne. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan miji ya mutu, mace tana yin takaba na shekara guda. To lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tabbatar da wannan abin da Larabawa suke yi, ba a canza shi da wuri ba. Wannan aya tana siffanta maka yanda aure ya kasance a farkon zuwan Annabi Muhammad. Idan miji ya mutu, yaya mace take yin takaba? Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda aka amshi rayukansu daga cikinku, wa yazaruna azwajan, kuma sun bar matan aure, wasiyatan li azwajihim, ma'ana falyusu li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Wajibi ne su bar wasiya wa matansu cewa bayan mutuwarsu kada wani ya fitar da su daga gidajensu har su gama idda. Wajibi ne cewa wasiyatan li azwajihim, Allah yana umarni ne musulmai su yi wasiya game da matan da suka mutu suka bari, mata'an ilal hauli, bi ma'ana a ɗauki nauyinsu, a riƙa ba su abin da za su ci, ana kyautata musu har zuwa shekara guda, gaira ikhrajin, ba tare da an kore su ba. Mace in tana ta kaba, kada a fitar da ita daga wannan gidan. Wannan umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na farko shine, a zamanin jahiliya mace ba ta yin gadon mijinta. Yana da kyau mu san da haka. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata ba sa gado. La mirafa lizawja illa nafaqata was sukna. Illa dai idan miji ya mutu, wannan matan za ta zauna a gidan, za a riƙa ciyar da ita daga dukiyar miji. Shine Allah ya ce gaira ikhrajin, ba tare da magada sun fitar da ita wannan matan daga gidan ba. Kada masu gado, domin ita ba ta cikin su, masu gado su nemi wannan mata ta fita daga gidan mijin nan nata da ya rasu, ta je ta yi idda a wani gida. Allah ya hana matan ta zauna a gidan, a riƙa kulawa da ita har tsawon shekara guda. Na biyu, Allah ya tabbatar da wajibcin yin idda, bi ma'ana ta kaba ga mace idan mijinta ya mutu, ta yi ta kaba tsawon shekara guda a cikin wannan aya, kuma za a riƙa ciyar da ita daga dukiyar mamaci. Kaga abubuwa guda biyu ne Allah ya hukunta a cikin ayan nan. Da farko ya tabbatar mana cewar ita mace ba ta da gado. Ayar tana nuna cewa mace ba ta da gado, kamar dai musulunci ya tabbatar da yanda abin yake a farkon zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato kafin zuwansa kai, yanda Larabawa suke mace ba ta gado. To musulunci bai hukunta wa mace samun gado din ba a farkon zuwan Annabi.
Aka saukar da wannan ayar cewa kai wajibi ne ka yi mata wasiya, kai mijin nata. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Mace ba ta gado, amma kai sai ka mata wasiya a ware wata dukiya ka riƙa kulawa da ita, ta zauna a wannan gidan tsawon shekara guda, kuma kada wasu su fitar da ita. Fa in kharajna, amma in matan suka fita kafin shekaran ya cika, fa in kharajna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. In matan sun fita da kansu kafin shekarar ta cika, babu laifi a kanku, Allah ba zai kama ku da laifi ba. Fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Dan dai mata sun aikata wani abu wanda bai saba ma ka'idar musulunci ba, fita fita ta shari'a. Wallahu azizun Hakim, kuma Allah mabuwayi ne mai hikima. Kuma in mace ta fita kafin shekarar ta cika, to magana ciyarwa kuma ta kau. Dama sharaɗin shine a ciyar da ita kafin ta fita, ta zauna a gidan tsawon shekara guda. Amma in ta fita kafin shekarar ta cika, to ba za a ciyar da ita ba. Hakika wannan aya an shafe hukuncinta, babu ko shakka. An shafe hukuncinta ta sassa guda biyu. Sashi na farko shine sashi na idda. Nan Allah maɗaukaki ya ce mace za ta zauna a gidan mijin tana idda tsawon shekara guda, kamar al'adar Larabawa. Amma a can baya mun karanta aya ta 234 inda Allah ya ce wallazina yutawaffawna
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Wannan ita ce aya ta 234. Tsakanin waccan aya da wannan aya ayoyi guda shida ne. A waccan aya Allah maɗaukaki ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa ashra. Waɗanda Allah ya amshi rayukansu cikin ku, idan miji ya mutu ya bar mata, wannan matan za ta zauna wata 4 da kwana 10, shine ta kabanta. Saukar wannan aya ya shafe aiki da wannan ayar da muka karanta cewa mace za ta zauna tsawon shekara guda kafin ta gama ta kaba. Allah ya kau da waccan al'ada kenan ta Larabawa cewa mace tana yin ta kaba na shekara guda. Yanzu ga hukunci, ta kaba wata 4 ne da kwana 10. To tun da an riga an shafe wannan aya ba a aiki da ita, me yasa kuma aka bar rubutunta? Da yawa mutane kan yi irin wannan tambaya. Ayar ba a aiki da ita. Allah Maɗaukaki ya yi maganar yadda shari'ar take ne a farkon zuwan Annabi Muhammad. To tun da an kawo wata aya wacce ta tabbatar da hukunci na ƙarshe, mace ba ta yin takaba na shekara guda, wata 4 ne da kwana 10, me yasa aka bar aya? Yana da kyau mu sani cewa ba a tattara ayoyin Ƙur'ani an rubuta shi yadda kake ganin sa ɗin nan haka a zamanin Annabi Muhammad ba. Shi Ƙur'anin nan da kake ganin sa a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba haka nan yake a dunkulansa ba. A zamanin manzon Allah ba a rubuce shi waje guda ba, haddansa kurin sahabbai suka yi, kamar yadda ya ba mu labari a cikin Suratul Ankabut ko wa ma kunta tatlu min qabli.
وما كنت تتلو من قبلي من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Bal huwa ayatun bayyinat.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam baka kasance kana karanta wani littafi kafin zuwan Alqur'ani ba. Manzon Allah bai iya karatu ba kuma bai ma iya rubutu ba. Allah ya ce baka karanta wani littafi kafin zuwan Alkur'ani ba, wala taqutuhu bi yaminika, kuma baka taɓa rubuta shi da damanka ba. Idan lartabal mubtiluna, da a ce ka taɓa karanta wani littafi kafin zuwan Alkur'ani, ko da a ce ka iya rubutu, da mabarnata sun yi shakkan cewa Qur'ani littafi ne na Allah, da za a riƙa tunanin ai kai ne ka kirkiro abinka ka rubuta, ai ka taɓa karanta Bible ne, ko ka karanta Attaura ko Injil ko Zabura, ko ka karanta tarihin mutanen farko, shine ka zauna a ɗaki kana shirya abin gaba gaba har dai ka haɗa surorin nan guda 114. Da a ce haka ne, da maɓarnata sun yi shakka, ba za su yarda cewa Ƙur'ani littafi ne na Allah Maɗaukaki ba. Bal huwa ayatun bayyinatun, Allah ya ce shi Ƙur'ani ayoyi ne bayyanannu, fi sudurin ladina utul ilma, suna cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Don haka wanda ya haddace Ƙur'ani Allah ya kira shi malam. Fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, babu wanda ke gardama da ayoyin mu sai azzalumai. Allah ya katse hanzari, bai yiwuwa kai shakkan cewa Qur'ani littafi ne na Allah, sai dai kai abin da gangan. Don haka ba a rubuta Alqur'ani ba sai zamanin Sayyiduna Abubakar, Allah shi kara masa yarda. Bayan an tafi yaƙin al-Yamama, yaƙin da musulmai suka yi da Musailama bin Habib al-Kazzab, wani mutum da ya yi da'awan annabin Allah ne. Sayyiduna Abubakar ya wahala bayan mutuwar Annabi Muhammad, ya wahala wajen ƙoƙarin dawo wa musulunci darajarsa, domin bayan rasuwar manzon Allah mutane suka yi ta ridda. A lokacin da aka tafi wannan yaƙi, yaƙin ya tsananta ƙwarai. Malaman tarihi sun ba da riwaya daban-daban, wasu suna cewa a yaƙin al-Yamama mahaddata Ƙur'ani sun kai mutum 1000 da suka yi shahada. Sahabban Annabi Muhammad waɗanda sun haddace Alƙur'ani wajen mutum 1000, a wata riwaya akan ce sun kai 700, tsakanin 700 da mutum 1000. Umdatul Qari, mujallar na 20, shafi na 23. Abin ya kiɗe masahabbai. Don haka al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi, hadisin Zaid bin Sabit, shine hadisi na 4986. Zaid bin Sabit ya ce arsala ilayya Abu Bakr maqtala ahli al-Yamama. Sayyidina Abubakar ya aika in zo bayan kisan mutane da aka yi a yaƙin al-Yamama, sahabbai da yawa da suka yi shahada. Sayyidina Abubakar shine halifa, shugaban musulmai. Bayan an yi yaƙin, hankalin musulmi ya tashi ganin adadin jama'an da suka yi mutuwar shahada, kuma da yawa mahaddata Qur'ani ne. Sayyidina Abubakar ya aika a kira Zaid bin Sabit. Yace to da na zo, fa idza Umar Ibn al-Khattab indahu, sai ga Sayyidina Umar yana zaune a wajen. Ya aika in zo, ina shiga na tarar da shi da Umar suna zaune. Faqala Abubakar radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar sai ya ce masa inna Umar atani faqala inna al-qatla qad istaharra yawm al-yamamati bi qurra'il Qur'an. Umar ya zo min bayan an gama yaƙin al-Yamama. Umar da ya taho min ya ce min yaƙi ya ci da yawa mahaddata alƙur'ani, wannan fada da aka tafi yaƙin da aka yi na al-Yamama, mahaddata da dama sun yi mutuwar shahada. Wannan labari da Umar ya kawo min, inji Sayyidina Abubakar, ya ce ya tada hankali na, wa inni akhsha an yastaharra al-qatl bi qurra'i bil mawatin, ina tsoron kada fa yaƙe-yaƙen da ake tafiya ɗin nan, kada fa yaƙe-yaƙen da ake tafiya ɗin nan ya ƙarasa mahaddatan Alƙur'ani.
Ina tsoron haka. Fa yazhaba kathirun min alqur'ani. Idan mahaddata qur'ani da yawa sun mutu, tunda ba a riga an haɗa alqur'anin waje guda ba, to fa sassan alqur'ani da dama zai ɓace. A nemi yanda za a yi a haɗa shi a rasa. Domin shi alqur'ani a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kowa ya samu damar haddasa ba. Kana iya zuwa da safe ka samu an saukar da wata aya ka haddace, to da rana ka tafi cefananka wata aya sai ta sauko, kaga an samu gibi. To kai baka san da ita ba, wani kuma yana nan wannan aya ta sauka. To yanda abin yake, sai a haɗa waccan da wannan, kai da baka nan ka saurari wanda ya ɗauki aya wanda aka saukar da ita yana wajen. Don haka za ka samu wani ya san wata sura, wani kuma bai santa ba. Haka sahabbai suke. Amma akwai waɗanda sun haɗa alƙur'ani ɗin, sun haɗa haddan alƙur'ani babu ko shakka, kamar mutum huɗu: Ubayyu bin Ka'ab, Abu Zaid, Mu'az bin Jabal da kuma shi Zaid bin Sabit. Waɗannan sun samu tabbaci babu shakka mahaddatan alƙur'ani ne kamilinsa a zamanin Annabi Muhammad. Don haka yasa Sayyidina Abubakar ya kira ɗaya daga cikinsu, shine Zaid bin Sabit. Ga labarin da Umar ya kawo min cewa yaƙi ya ci da yawa mahaddatan alƙur'ani, ni fa ina tsoro kada yaƙe-yaƙen da muke tafiya ya tafi da mahaddata alƙur'ani da yawa. Fa ya zahaba kafirun min alƙur'an, kenan za a yi asarar sassan alƙur'ani da dama. Wa inni ara an ta'amura bi jam'il qur'an, don haka ina ganin ya kamata kai umarni a haɗa alƙur'ani waje guda. Abinda Umar ya gaya min kenan. Wato Umar ne ya taso musamman ya samu Sayyidina Abubakar ya bashi wannan labari. Sayyidina Abubakar kuma yake gaya ma Zaid bin Sabit, ya ce masa kaji abinda Umar ya gaya min, yana tsoron kaza zai faru saboda akasarin mutane da suka yi shahada mahaddata ne. Don haka yana bani shawara in ba da umarni a tattaro sassan alkur'ani a haɗa shi a waje guda. Qultu li Umar, sai na ce ma Umar, kaifa taf'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah? A lokacin da Umar ya bani shawara, sai na ce masa, taya za a yi ka aikata abin da manzon Allah bai yi shi ba? Manzon Allah bai sa an rubuta alkur'ani ba a lokacin yana dare. To taya za a yi yanzu ka sa a rubuta alkur'ani a waje guda? Kala Umar, Umar ya ce min babu shakka manzon Allah bai sa an rubuta alkur'ani a waje guda ba har ya bar duniya. Haza wallahi khairu, amma yin hakan alkhairi ne wallahi, domin gashi nan muna gani kiri-kiri mahaddata za su mutu. Idan mahaddata suka mutu kuma Qur'anin na zukatunsu sun tafi da abinsu. Kaka za mu yi mu samu son Qur'ani? Falam yazal Umar yuraji'uni, Umar bai gushe ba yana ta neman ra'ayina, yana ƙara fahimtar da ni alkhairin yin haka, hatta sharaha Allahu sadri lidhalika, har dai Allah ya buɗe min ƙirji na amshi wannan shawara ta Umar. Wa ra'aytu fi dhalika alladhi ra'a Umar, kuma na ga alkhairi yana tare da abin da Umar ya bani shawara. Sai Zaid bin Sabit ya ce masa, to innaka rajulun shabun, abin da yasa muka kira ka kai mutum ne saurayi, mu nan duka tsofi ne, in ji Sayyidina Abubakar. A lokacin Zaid bin Sabit shekarunsa 21 a duniya, saurayi ne, gashi kuma mahaddacin Alqur'ani. Yana cikin mutanen da suka samu tabbaci lallai mahaddata ne tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. In ka duba Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na biyu, shafi na 431, zaka tarar da haka. Ga hadisai da dama waɗanda suka yi bayani akan haka. Sayyidina Abubakar ya ce, na kira ka saboda dalilai da dama. Na farko, innaka rajulun shabun, kai mutum ne saurayi, aqilun, mai hankali. Na biyu kenan, ga ka saurayi kuma mai hankali. La nattahimuka, ba ma tuhumar ka da kowane irin laifi. Malaman hadisi suke cewa don haka Zaid bin Sabit daga cikin sahabbai ana ɗaukansa kuma fitacce, domin ya samu shaida ta Sayyidina Abubakar, ya samu kyakkyawar shaida daga bakin babban aminin Annabi Muhammad.
Mutum ne mai hankali, ba ma tuhumar ka. Sannan na uku, dalilin da yasa na kira ka, wa qad kunta taktubul wahaya li rasulillah, kana cikin sakatarorin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya saka Zaid bin Sabit ya rubuta masa abubuwa da dama. Dalilan nan suka sa muka kira ka. Fatatabba'il qur'ana fajma'ahu, don haka ka je ka dinga bin mutane kana tattaro abubuwan da duk kowa yake da shi na haddan alqur'ani, ka hada mana shi a waje guda saboda a samu shaida. Zaid bin Sabit ya ce, fa wallahi law kallafuni naqla jabalin min aljibali ma kana afqala alayya mimma amarani bihi min jam'il qur'an. Da dai sayyidina Abubakar zai umarce ni in kawar da wani dutse daga inda Allah ya aje shi, dutse mai girma, ya ce in nemo diga da cebur in dinga saran dutsen nan sai na mai da shi wani guri daban. Ya ce wallahi yin haka ba zai fi min nauyi ba akan abin nan da ya umarce ni na cewa in haɗa ƙur'ani waje guda. Don Allah ka suranta yadda sahabbai suke kyamatar bid'a saboda tsaban ladabi da suka samu na karantarwar Annabi Muhammad. Shi kansa Sayyidina Abubakar a lokacin da Umar ya bashi wannan shawara, tambayar da ya masa, ya ce masa kaifa taf'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah, ya ma har kake tunanin za ka yi wani abu wanda manzon Allah bai yi shi ba? To amma Umar Allah ya bashi fahimta, don haka yayi ta gaya ma Sayyidina Abubakar dalilai, yana kuma nuna masa illar irin yin haka har dai ya gamsu. To Abubakar radiyallahu anhu shi kuma ya kira Zaid bin Sabit ya umarce shi, sai gashi Zaidun yana cewa ni da ma sun ce min in cicciɓi dutse daga wani guri in mai da shi wani gu, da ya fi min sauƙi. A kira ni a ce in rubuta alƙur'ani. Sai shi ma ya musu tambaya ya ce musu kaifa taf'aluna shay'an lam yaf'alhu Rasulullah, ta ya za a yi ku aikata wani abu wanda manzon Allah bai yi shi ba? Sai na Abubakar shi ma an mayar masa tambayar da yake kenan. Sai ya ce huwa wallahi khairun, alhairi ne muka gani, wallahi kai ma dai je kai tunani ka gani. Yaƙi guda ya tafi da sahabbai mahaddata mutum 1000, yanzu ko aka fara yaƙin aiko ba gama ba. Anya kana ganin gaba za a samu mahaddaci guda ya saura? Yaƙi ɗaya ya tafi da mahaddata 1000. Falam yazal Abubakar yuraji'uni. Zaid bin Sabit ya ce sayyidina Abubakar bai gushe ba yana rarrashi na, yana gamsar da ni da hujjoji, hatta sharaha Allah sadri, har dai Allah ya buɗe min ƙirji na samu fahimta. Lillazi sharaha lahu sadra Abi Bakar wa Umar, fahimtar da Allah ya saka a ƙirjin sayyidina Abubakar da Umar ne ma sai aka bani radiyallahu anhuma. Fatatabba'tu alqur'ana ajma'uhu, ya ce sai na bi alqur'ani fa ina tattaro shi. Samuwa ne ka rubuta alqur'ani? Yace eh na rubuta. A jikin ne? To na rubuta a jikin reshen dabino, ba ni reshen in gani, ya karɓa. Kaifa kana da naka inda ka rubuta alqur'ani? Yace eh akwai. A jikin ne? A jikin dutse. A samu dutse mai faɗi, sai mutum ya ɗauki tawadda sai ya rubuta ayar qur'ani a kai. Wani kuma a kafaɗa na ƙashin dabba, ƙashin kafaɗa na dabbobi kamar raƙumi ko akuya da ke yana da ɗan faɗi, a jikinsa ya rubuta aya. Haka ya dinga tarawa min al-usbi wal lihafi was sudur. Yace hatta jama'a yana bin su yana neman ayoyin da suka haddace wanda ma bai rubuta a ko'ina ba. Min sudurir rijali hatta wajadtu akhira surati tauba ma'a Abi Khuzaimah al-Ansari lam ajidha ma'a ahadin ghairihi. Na gama hada alqur'ani, na san akwai ayar da babu ita, ban samo shaidanta ba, amma na santa. Ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Na san akwai laqad ja'akum a cikin suratul Tauba a ƙarshen sura, amma dai ni ban ganta ba. Ya tattaro ayoyi bai samu laqad ja'akum ba, ya ce akwai saura. Shi yasa dama Sayyidina Abubakar ya zaɓe shi saboda ƙarfin haddansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe shi a matsayin sakatare, tunda ya rubuta Alqur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, in an saukar da wahayi kuma yana cikin mahaddata, shi ya kamata ya ɗauki wannan aiki. Na san akwai laqad ja'akum ko ban ganta ba. Yace to sai ko na dinga bin mutane, nace fa akwai wata aya guda, wa yake da ita? Shine ya ce hatta wajadtuha ma'a Abi Khuzaimah al-Ansari. Abi Khuzaimah al-Ansari a wajen sa ya samu wannan aya, lam ajidha ma'a ahadin ghairihi. Na nemi ayan ban same ta a wajen kowa ba sai wannan mutumin sahabin Annabi, mutumin Madina. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, hatta khatimati Bara'a, har zuwa ƙarshen sura. Ya gama hada Alqur'ani, sai dai kuma ba a shirya shi sura sura yanda yake a yanzu ba. Don haka kana iya samun kulhuwa tana can sama gaba da Bakara. An dai haɗa Alƙur'anin kaf, ayoyin sun haɗu wuri guda. Da ya kawo sai ya ce masa Sayyidina Abubakar, ga aikin da ka sani an gama. Sayyidina Abubakar ya ce to alhamdulillah, yanzu dai muna da Alƙur'ani waje guda, ko da mahaddata sun mutu dai an san inda za a samo shi. Ya aje Alƙur'ani na a wajensa, in ji Zaid bin Sabit, yana wajen Sayyidina Abubakar hatta tawaffahu Allah, har dai Allah ya amshi ransa. Aka naɗa Umar, summa inda Umar hayatahu. Lokacin da aka naɗa Umar, dama wannan Alƙur'ani ba mallakan Abubakar ba ne, mallakan al'umma ne. Don haka sai ya dawo hannun shugaba. Sayyidina Umar ya karɓa. Bayan ya karɓa, a lokacin kafin ya mutu ya koma wajen Hafsa bintu Umar, matar Annabi Muhammad. Wannan Ƙur'ani ya koma gurin Hafsa. Hadisin nan in ka dubi Sahihul Bukhari shine hadisi na 4986 da ma hadisi na 2807. Akwai ruwayoyi da yawa, amma yadda na karanta ɗin nan haka za ka samu hadisin. Don haka al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, mujallad na 4, shafi na 522, yake cewa fa katabuhu, sun rubuta Alqur'ani ɗin nan kama sami'uhu min Rasulillah, yanda suka ji shi daga Annabi Muhammad, min gairi an qaddamu shay'an aw akharu aw wada'u lahu tartiban lam ya'khudhuhu min Rasulillah. Sahabbai sun rubuta Alqur'ani nan yanda suka ji shi a wajen Annabi Muhammad, ba su yi ƙarin komai ba kuma ba su rage komai ba. Bayan sun gama aka aje shi. Da a ce an samu ƙarya a wajen rubuta Alƙur'anin nan, babu shakka da an samu sahabbai da suka yi ƙalubale da waɗanda suka yi wannan aikin. Don haka ya zama kamar ijma'i ne, fahimtar sahabbai ta zo waje ɗaya, fahimtar sahabbai ta daidaito akan cewa har yin hakan daidai ne. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na 4987, hadisin Anas bin Malik. Ana nan zamanin Sayyidina Usman, hijira na da shekara 24, bayan rasuwar manzon Allah da kamar shekara 12. Huzaifatu bin al-Yaman sai gashi ya taho daga yaƙin da aka tafi na Irmeniya da Azerbaijan. Zamanin Sayyidina Usman musulunci ya tafi har ƙasar Rasha, don Irmeniya yankin Rasha ce, haka dai yankin Azerbaijan, a ƙarƙashin jagorancin wani sahabi da ake kiransa Salman bin Rabi'a al-Bahili. An tafi yaƙin kuma an ci nasara.
Musulunci ya kai Rasha tun sahabbai suna da rai. Mutanen nan sun yi wa addini aiki, Allah shi kara musu yarda. Sai ga Huzaifa ya taho daga wannan yaƙi, wa kana yugazi ahal shami fi fath Irminiya, yana tare da mutanen da suka tafi yaƙin daga jama'ar musulmi da aka ɗiba na yankin Sham. Bayan an tafi an dawo, Huzaifatu bin al-Yaman sai ya taho ga Sayyidina Usman. Fa afza'a Huzaifa ikhtilafuhum fil qira'a. A lokacin da aka tafi yaƙin, Huzaifatu bin al-Yaman hankalinsa ya tashi saboda saɓani da ya gani a tsakanin mutane. An samu saɓani a tsakanin musulmai ta wajen karatun Alqur'ani. Wannan ya fito ne daga yankin Iraq. Shi a yankin Iraq ga karatun da wani sahabin Annabi ya karantar, wannan kuma ya fito daga yankin Sham ga nasa karatu. Sai a samu babu wata aya cikin wancan, ko a samu babu ayoyi 10 kofin haka. Wannan sai ya ƙaryata wancan, kayi wa Allah ƙarya, wannan suran ayanta 10 ne, ina aka samu sauran? Aka kai ga za a yi dambe tsakanin musulmai a filin yaƙi. Wannan ya ce kafiri ne kai, don kuwa kayi ƙarin ayoyin da babu su a zamanin Annabi Muhammad. To su mutanen ba su yi zamani da Annabi ba. Sannan kuma ƙur'anin nan lokacin da Sayyidina Abubakar ya rubuta, ba rarrabawa aka yi wa al'umma ba, an rubuta an ajiye wuri guda ne, ko da gaba mahaddata za su mutu. Jama'a ku sun ci gaba da karantar da mutane yadda suka ɗau Alƙur'ani a gaban Annabi Muhammad. Wani surarsa na ƙasashiya ce, ayoyin ba su cika ba, lokacin da aka kammala suran baya nan. To idan ya karantar da wannan sura, iyakar gaskiyansa kenan ko? Wani kuma ya ji suran nan an kai ta har ƙarshe. To idan ɗalibai biyun nan suka haɗu, wani sai ya ɗauka wani ya yi ma Annabi ƙarya. Abin sai ya kai ga dambe. Huzaifa hankalinsa ya tashi, da ƙyar aka kwantar da wannan hukura. Yana dawowa Madina, faqala Huzaifatu li Usmana, sai Huzaifatu bin Yaman ya taho ya samu Sayyidina Usman, ya ce masa: Ya amiral mu'minin, ya kai shugaban masu imani, adrik hadhihi al-ummata qabla an yakhtalifu fil kitabi ikhtilaf al-yahudi wan nasara. Kai wa Allah ka taimaki al'ummar Annabi Muhammad. Ya ce masa Sayyidina Usman, kai wa Allah ka taimaki al'ummar Annabi Muhammad tun ba su rarrabu ba akan littafin Alqur'ani, kamar yadda Yahudawa suka rarrabu da Nasara akan littafansu. Sayyidina Usman ya ce lafiya? Ya ba shi labari, ya ce kaji kaji ga abin da fa ya auku a wannan yaƙi da muka tafi. Kaɗan musulmai ya rage su koma yaƙi da juna saboda saɓani ta wajen karatun Alƙur'ani. Fa arsala Usmanu ila Hafsa. Sayyidina Usman sai ya aika ma Hafsa yar Sayyidina Umar, dama babanta ke halifa ko, Alƙur'anin nan guda yana wajenta. Ya aika mata an arsili ilaina bi suhufi. An riga an gama wahala tuntuni, Sayyidina Abubakar ya sa an tattara Alqur'ani ko, to a turo mana Alqur'anin nan, nansakhuha fil masahifi, kawai sai mu yi kofin wannan Alqur'ani, thumma narudduha ilayki, za mu mayar miki da abinki. Fa arsalat biha Hafsa, Hafsa ta aika wannan Alqur'ani ga Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya kira Zaid bin Sabit wanda ya rubuta Alqur'anin nan a zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya sa bai mutu ba. Ya kira shi, ai kai ka rubuta ko? To zo. Da Abdullah bin Zubair da Sa'id bin al-As da Abdurrahman bin al-Haris bin Hisham. Yace musu ku yi kofin wannan Alqur'ani. Fa nasakhuha fil masahifi, suka yi kofin wannan Alqur'ani har zuwa ƙarshe, kwafi 5 alal mashhur. Akwai ruwayoyi da dama, wasu suna cewa an yi kwafi 7 ne, amma magana mafi shahara ita ce kwafi 5 aka yi. Bayan an yi kwafi 5, fa arsala ila kulli jundin min ajnadil muslimin bi mushafin. Sayyidina Usman ya aika ma jagoran kowace runduna, rundunar mayaka, ya aika masa kwafi guda.
Wa amara bi kulli masahifin, sannan Usman ya ba da doka, yayi doka duk wanda yake da wani abu da ya rubuta alqur'ani ya kawo shi a tara waje guda a ƙona, ba abin da zai saura sai wannan alqur'anin da aka yi shi kwafi 5 ɗin nan. Idan an yi haka ina ce an magance kuma saɓani. Aka tattaro duka wanda ya rubuta a warka ko wani abu ya musanta ko ya kyamaci abin nan da Sayyidina Usman ya aikata. Da a ce Sayyidina Usman ya aikata wani abu wanda ya saba ma sunna, wallahi ba za su bashi ba. Har ma Sayyidina Ali wasu sun zo suna guna guni, to ya za a tattara 'yan warkokin mu a kona? Sayyidina Usman yake cewa kun kuka faɗi magana mara kyau akan abin da Sayyidina Usman ɗin nan ya aikata, domin abin da ya aikata ɗin nan daidai ne. To al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na 4536 a lokacin da Sayyidina Usman ya kira waɗannan mutane huɗu cewa su rubuta Alƙur'ani su yi kwafinsa, Sabitu Zaid bin Sabit, Abdullah bin Zubair, Sa'id bin al-Asi da Abdurrahman bin al-Haris bin Hisham. Lokacin da aka sa su su yi kwafin Alƙur'ani kwafi 5, Abdullah bin Zubair ana cikin rubutu sai aka kawo kan wannan ayar da muke kanta. Da aka kawo kanta sai Abdullahi bin Zubair ya ce qultu li Usman, sai na masa tambaya shi kansa Sayyidina Usman, hadhihi al-aya allati fil Baqara, wannan aya da muka kawo kanta ta suratul Baqara, wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka mutu, Allah yana bayanin yadda idda take a farkon zamanin musulunci kafin zuwan Annabi Muhammad, zuwa farkon zamanin zuwansa. Allah ya ce mata su zauna zaman ta kaba shekara guda, kad nasakhat hal ukhra, mun riga mun san wata aya ta shafe wannan ayar da take magana cewa mata za su yi ta kaba wata 4 da kwana 10. Falima taktubuha, to dan me ka bari aka rubuta wannan aya, me zai hana mu share ta kawai tun da yake dama ba ta aiki? Inji Abdullahi bin Zubair yana tambayar Sayyidina Usman, wannan aya tun da ba ta aiki me zai hana mu share ta? Tun da ba ta aiki an samu wata aya da ta shafe hukuncinta. Wannan aya tana magana ne akan yadda ake ta kaba a zamanin farko kafin ma zuwan Annabi Muhammad. Suna shekara guda ne sannan mace ta fita idda idan mijinta ya mutu. Kuma lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin ya tabbata akan haka din zuwa wani lokaci. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن بالمعروف من معروف والله عزيز حكيم. Tunda an shafe ta, Allah ya kawo wata aya mai magana cewa mata za su yi ta kaba wata 4 da kwana 10, mai zai hana a share ta kawai kada ma a rubuta ta? Sayyidina Usman ya ce masa da'aha ya ibn akhi, ya kai dan uwana, ƙyale wannan aya yanda ka ganta. Kowa ya san ba ta aiki, ma ƙyale ta, kuma ka sani la ugayyiru shay'an minhu min makanihi, ba zan canza harafi guda daga ayar daga littafin Allah ba, ba zan canza ma wata aya mahallinta a cikin Alqur'ani ba. Ya gaya ma Abdullahi bin Zubair, shi ma sahabi ne amma saurayi. Abdullahi bin Zubair yana cikin matasan sahabbai a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka aka rubuta Alƙur'ani ga ayan nan an batta, kuma har yanzu ana karanta ta, amma fa an shafe hukuncinta. Don haka Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umda mujallal 18 shafi na 160 yake cewa akwai fa'idoji da ya kamata mu lura da su. Inna Allah law arada naskha lafzihi la rafa'ahu kama fa'ala fi ayatin adida wa min suduril hafizin. Tun annabi yana da rai, zamanin manzon Allah yana da rai, idan Allah yana nufin ya shafe wata aya, sai kun tashi da safe sai ku nemi ayan a zuciyanku ku rasa. Tun zamanin Annabi Muhammad yana da rai, akwai sura da tsawonta ya kai a ce tana da ayoyi 30 ko fin haka.
Amma da Allah ya tashi shafe ta, an nemi a samu sahabi guda da ya iya tuna ta an rasa, ba ta ba labarinta. Da kai da zuciyar naka duk mallakan Allah ne. In Allah yana son ya shafe ayar Qur'ani sai ya shafe na zuciyarka, ina ce an gama. Abin ya auku babu shakka, kuma nan gaba ma zai auku wallahi kafin tashin kiyama. Ya auku a zamanin Annabi Muhammad, idan Allah ya yi nufin ya shafe wata aya ko wata sura, sai a neme ta a zuciya a rasa, a neme ta inda aka rubuta a rasa, babu ita, sai labari. To kuma zai auku nan gaba kafin tashin kiyama. Hadisi ya inganta, hadisin sahihu Sunan Ibn Majah shine hadisi na 3289 da silsilatu sahiha hadisi na 88. Huzaifa ya ruwaito hadisin Annabi Muhammad. Manzon Allah yake ya durusul islamu kama ya durusu washi saubi, yanda ka san sutura ke koɗewa haka musulunci zai koɗe, in ji Annabi Muhammad. Yanda ka ga sutura tana sabo a sa ta ana jin daɗi, har a waye gari wannan sutura ta koɗe ko da bata yage ba ko? Annabi ya ce wallahi haka musulunci zai koɗe. Gashi nan amma darajarsa ta tafi. Hatta la yudra ma siyamun wala salatun wala nusukun wala sadaqa. Sai an kai ga zamanin da ba a ma san meye azumi ba. Nan gaba za a kai ga wani zamani wanda ba a ma san meye azumi ba, meye sallah, meye haji, meye sadaka, ba a ma san su ba kafin a yi tashin kiyama, in ji Annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi lailatin, a dare ɗaya Allah zai ɗauke littafinsa. Fala ya buƙa fil ardi minhu aya, ba za ka samu aya ɗaya ba a duniya. Wa tabqa tawa'ifun minan nasi, amma za a samu wata jama'ar mutane musulmai na wannan lokaci. Ashekul kabir, za a samu tsoho tukub, wal ajuz, ga tsohuwa irin wanda sun kai shekara 70 ko fin haka. Me addinin ko? Su ce to adarakna aba ana ala hadhihi kalima, mu dai mun tashi mun tarar da kakanninmu suna cewa la ilaha illallah. Wallahi banda wannan kalma ba mu san komai ba. Fa nahnu naquluha, don haka mun riƙe wannan kalma ita ce addinin mu. Sai an nemi tsoho kafin a samu mai faɗin haka. Hadisi ne ingantacce daga bakin manzon Allah. Fa qala lahu Sila, tabi'in sai ya masa tambaya ya ce Huzaifa, ina da fa tambaya. Waɗannan mutane a zamaninsu ba a ma san meye azumi ba, babu sallah, ba haji, babu sadaka, ba komai sai la ilaha illallah. Yace masa ma yughni anhum la ilaha illallah wa hum la yadruna ma salatun wala siyamun wala nusukun wala sadaqa. Mutanen da ba su san sallah ba, ba su san azumi ba, ba su san haji ba, ba su san sadaka ba, waɗannan mutane la ilaha illallah ba za ta amfane su ba. Ko za ta amfane su? Gafarta malam. Huzaifa ya kau da kai, ya sake jefa mar tambaya, ya kau da kai, ya sake jefa mar tambaya. Da ya jefa masa tambayan ta uku sai ya ce masa ya Sila, tunjihim minan nari, tunjihim minan nari, tunjihim minan nari. Wallahi kalmar za ta tseratar da su daga wuta a ranar tashin kiyama. In ji Huzaifa. Ya za a yi wannan kalma ta tseratar da su? Saboda sun faɗe ta har tsakiyar zukatansu, sun yadda wannan shine addininsu. Kuma duk wanda ya faɗi haka ya yarda cewa babu abin bauta sai Allah har zurfin zuciyarsa, wannan mutumin akwai ranar da kalmar za ta amfane shi a ranar kiyama. Annabawa za su shiga wutar jahannama. Ba wai an ce mutanen ba za a musu azaba ba ne fa, ba a kai ga musu azaba a tura su wuta ai, tunda dai ba su yi wasu ayyukan ba. Amma kar ka manta annabawa za su yi ceto. Bayan an gama ceto kowa ya ɗebi nashi, su waɗannan mutanen ba su da wani wanda zai musu ceto sai Allah da kansa. Ka duba tazkira, littafin al-Imam al-Qurtubi, shafi na 331. Bayan kowa ya gama yin ceto, Fa yaqulu Allah ta'ala, Allah sai ya ce shafa'atul mala'ika, mala'iku sun je sun yi nasu ceto. Wa shafa'an nabiyuna, annabawa sun yi nasu ceto. Wa shafa'al mu'minuna, masu imani ma sun je sun yi nasu ceto. Kowa yana tafiya yana kwasa, ana tafiya ana fidda mutane daga wuta. Walam yabqa illa arhamur rahimin, babu wanda ya saura yayi nasa ceton sai Allah maɗaukaki mafi jin kan masu jin kai. Na duba Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce baqiyat shafa'ati, ceto na shi ya saura. Kowa yayi nasa ceto, saura Allah maɗaukaki. Fa yaqbidu qabdatan minan nar, sai Allah ya saka hannunsa a wuta yayi damƙa guda. Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin yadda hannunsa yake. Allah zai saka hannunsa a wuta yayi damƙa guda. Wannan damƙan fa yukhriju minha qauman lam ya'malu khairan qat. Allah zai fitar daga wutar jahannama mutanen da ba su taɓa aikata alheri ba a rayuwarsu. Su tsawon rayuwarsu ba su taɓa aikata alheri ba. Kaga waɗannan mutanen kenan ko? Sun dai faɗi la ilaha illallah. Shi kenan. Idan Allah ya ɗebo su adu humama, har sun zama garwashi saboda tsabar babbaka. Fa yulqihim fi naharin ala afwahil janna, sai Allah ya jefa su akwai wani rafi a ƙofar aljanna sunanta naharul hayati, kogin rayuwa, tana ƙofar aljanna, sai Allah ya watsa su a wannan kogi. Fa yukhrijuna kama takhruju al-habba fi hamil as-sayl, waɗannan ƴan wutan za su riƙa toho a wannan rafin yadda ka san ƙwaya take tohowa a gefen rafi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka babu shakka kafin duniya ta tashi Allah Maɗaukaki zai ɗauki Alƙur'ani, ka nemi ayar saka rasa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da wannan magana a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 3, shafi na 998, ta 698, ya ce yusri bihi fi akhir zaman min al-masahif was-sudur. Allah maɗaukaki zai ɗauki Alƙur'ani a ƙarshen zamani, zai ɗauki Alƙur'ani daga cikin littattafai da aka rubuta shi, wasudur, da kuma kiraza da aka haddace shi. Fala yabqa fi suduri minhu kalima, babu abin da zai saura a cikin kiraza na mahaddatan Alƙur'ani ko da kalma ɗaya ce. Wala fil masahifi minhu harfun. Haka nan in ka nemi dukkan wata takarda ba za ka ga harafi guda na ayar Alƙur'ani ba. Don haka malamin nan yake cewa a lokacin da Huzaifa abin nan Abdullahi bin Zubair yake ce masa Sayyidina Usman, falima taktubuha, dan me kake rubuta ayan da an riga an shafe hukuncin ta, me zai hana mu goge bakin? Sayyidina Usman ya ce kar ka ɗauke komai, kuma ni ba zan canza wata kalma ta ayar Alqur'ani ba, domin da Allah ya yi nufi ya ɗauke Alƙur'anin tun annabi yana da rai, inda Allah ya yi nufin ya shafe ita wannan ayan, an shafe hukuncinta sai aka barta, to da Allah ya yi nufin a shafe baƙin ma ba ma hukuncin ba, kafin annabi ya bar duniya da an ɗauke, domin ayoyi da dama da akwai su kuma Allah ya share su, me yasa ya bar wannan? Dalili na biyu, saboda karanta ayar Qur'ani, in mutum yayi karatun ayar Qur'ani yana samun lada. Ko da shike an shafe hukuncin ayan, amma karanta baƙin ayan kuma wata alfarma ce gare mu mu mabiyan Annabi Muhammad. Na hadisin Abdullah bin Mas'ud, sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2910. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, wanda ya karanta harafi guda na littafin Allah zai samu lada, wal hasanatu bi ashri amsalha, aninka masa sau 10. Manzon Allah yake la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Manzon Allah yake ba wai in kace alif lam mim ka faɗi harafi guda ba kenan, la, alif harfun ne, lam harfun ne, mim harfun ne. Kaga in ka karanta ayoyin Qur'ani Allah yana ƙirga adadin haruffan da kake karantawa, ana baka lada 10. Sai ya zamanto ga wata aya an shafe hukuncinta amma an bar bakin. Ashe barin wannan bakin, barin rubutun daɗin Wato hanyar samun lada ne gare mu mu masu karanta ayoyin Alƙur'ani. Don haka barin wannan baki rahama ce ga musulmai. Akwai hadisi riwaya ta Abu Huraira, shi ma hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2915. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yaji'ul Qur'an yawmal qiyamah, a ranar kiyama Alqur'ani zai taho a filin hisabi. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi hallihi. An tsatsaya ana jiran hisabi, Alqur'ani da kansa, malamai sun tabbatar yadda annabi ya faɗa haka nan gaskiya ne, Alqur'ani zai taho yayi magana da Allah Maɗaukaki a filin hisabi. Yaya abin zai auku wannan kuma Allah ya bar wa kansa sani, amma lallai Alqur'ani zai yi magana, har ma wasu surori a cikin Alqur'ani za su yi ceto. Alqur'ani zai yi magana ana tsaye a filin hisabi, ya ce ya rabbi hallihi, ya Ubangiji na, wannan mutumin ka masa kwalliya man, ka masa ado. Me yasa? Don ya haddace ni. Fa yulbasu tajul karama, sai a ɗauko wata hula na karimci a ɗora ma wannan mahaddacin a filin hisabi. Qur'anin bai gamsu ba, sun ya kule ya ya rabbi zidhu, ya Ubangiji ka ƙara ma wannan da ya haddace ni kwalliya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa yulbasu hullatal karama, sai a ɗauko wata alkyabba ta karama sai a rataya ma wannan mahaddacin a sa masa. Thumma yaqulu, har yanzu Alqur'ani bai gamsu ba, sai ya ce ya Allah irba anhu, ka yarda da wannan mutumin tun da ya haddace ni. Fa yarda anhu, sai Allah ya ce na yarda da wani. Fa yuqalu lahu, sai a ce to iqra warqa, karanta kowane harafi ana ƙara maka daraja a yau ranar hisabi. Wa tazdadu bi kulli ayatin hasana, kuma kowace aya ka ƙara to ana daɗa ƙara maka wani kyakkyawar makoma. Yana karatun nan duk ayan da ya karanta yana samun daɗin daraja a ranar tashin kiyama a gaban Allah, hatta ayar da an shafe hukuncinta amma bakin yana nan. Ashe kaga barinta a cikin Alqur'ani rahama ne. Ya Allah ka sa baki ɗayan mu mu iya haddan Alqur'ani kafin mu bar duniya. Don haka shafe hukunci da aka yi game da ita wannan aya aka bar bakin, akwai wata hikima a jiki, rahama ce ga musulmai. An shafe hukuncin mace bayan mijinta ya mutu ta zauna ta kaba shekara guda, aka mai da shi wata 4 da kwana 10. To akwai hukunci biyu kuma da aka shafe a cikin wannan ayan. An nuna cewa miji ya yi ma ita wannan matan wasiya tsawon shekara guda ɗin nan a riƙa ciyar da ita daga dukiyansa. Wannan hukuncin ma fa an shafe shi domin Allah ya saukar da aya ya raba gado a suratul Nisa, walakum nisfu ma taraka azwajukum.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم إن لم يكن لكم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
To da can mata ba sa gado kafin zuwan Annabi Muhammad. Don haka yasa aka ce kai kafin ka mutu ka mata wasiya a riƙa ciyar da ita daga dukiyanka, a barta ta zauna a gidanka har zuwa tsawon shekara guda. Yanzu Allah ya shafe wancan hukunci. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. In matan ku sun mutu za ku gaje su, kuma in kun mutu za su gaje ku. Idan matan ku sun mutu za ku yi gadon rabin dukiyansu in matan ba su da ɗa. Matarka ta mutu za ka yi gadon rabin dukiyanta in ba ta da ɗa. Fa in kana lahunna waladun falakum rubu'u mimma tarakna. Idan kuwa sun bar ɗa ko ‘ya'ya, to shi miji yana samun kashi 1 cikin 4 ne na dukiyar matansa. Can gaba Allah ya ce wa lahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Kuma fa in kun mutu matanku za su gaje ku. Allah kuma ya faɗi abin da matan za ta yi gado. A kasa dukiyar kashi 4, matan ka ɗaya kofin haka duka dai za su yi tarayya a wannan kashi. Allah ya ware musu nasu kaso. Fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum. In kuwa a lokacin da kuka mutu kun bar 'ya'ya, to matanku ba a ba su kashi 1 cikin 4 na dukiya, sai a mai da shi sumuni, kashi 1 cikin 8, tunda kun bar yara. Wannan aya ta raba wato hukunci yadda gado yake kasancewa idan mace ta mutu ko in mijinta ya mutu. A zamanin jahiliya babu wannan hukunci, mata ba sa gado. Don haka zuwan Annabi Muhammad rahama ce ga al'umma, babu shakka. Tunda yanzu an sa wa mata gado, babu buƙatar kuma a yi wasiya kenan. Don haka hadisin Annabi ya inganta, inna Allah qad a'ata kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Allah ya riga ya ba mu kowane mai samun haƙƙi, an ba shi nasa haƙƙi. Don haka babu kuma wasiya ga wani mai samun gado. Ba daidai ba ne ka yi wasiya ga wani wanda yana cikin magadanka. Kafin ka mutu ka ce na bar wasiya ga matana, to fa sai in sauran magada sun amince sannan a ƙyale wannan wasiya, sharaɗinsa kuma in bai wuce sulusi ba. Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya yi magana mai tasiri game da wannan aya. A nasa tafsirin mujallar na 3 shafin 188 yake cewa ayan nan tana ba mu wani darasi. Law awsa zawju zawjata alla tatazawwaja min ba'dihi, da a ce miji zai bar wasiya ga matarsa ya ce bayan na mutu karki ya aure. Da a ce miji zai gaya wa matarsa ko ya bar wasiya a rubuce bayan na mutu kada wance ki aure, la yalzamuha, wannan wasiya nashi bai lizimtar matan. Domin Allah can baya lokacin ma da ake amfani da wasiyar miji cewa yayi fa in kharajna fala junaha alaikum, ko wasiya kuka bayar kada matan ku su fita, kun bar wasiya kada matan ku su fita su zauna a gidajen ku su yi ta kaba. Allah ya ce to in sun ƙi bin wasiyar taku sun fitan babu laifi a kansu. Wa kadhalika yu'khadhu minhu qiyasan kullu man awsa shakhsan bi amrin yata'allaqu bi shakhs al-musa lahu fa inna al-haqqa lahu fi tanfidh al-wasiyyati wa adami tanfidhiha. Ana iya ɗaukan hukunci a nan wanda abin yana aukuwa, ana mana tambaya kusan ko da yau. Mutum ne kafin ya mutu, mutum ne kafin ya mutu sai ya bar wasiya, ya ta wance a aurar mawani, sai ya mutu. Wannan wasiyar tashi sai ta damu mutane, yarinya ta girma, wancan mutumin da aka ce ta aura kuma ya ta ga ba ta san shi, in ta saba a ce ai ta saba wasiyar ubanta. Malamin nan yake cewa abin da aya take karantar da mu, idan mutum ya tashi mutuwa sai ya bar wasiya, wasiyar bata shafe shi shi ba, ta shafi wani ne. To hakkin kulawa da wasiyan yana ga wanda aka yi wasiyan gare shi. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka aje. Ya bar wasiya wance a aurar da ita ga wani, kaga wasiyar nan bai shafe shi ba, ya shafi hakki na yarsa. To yarsa ɗin nan tana da damar ta ɗauki wasiyan, tana da damar kuma ta yi jiha da wasiyar. Don haka in mutum ya bar wasiya ba tilas ba ne a zartar da wasiyarsa, matuƙar hakkin bai shafe shi ba, ya shafi wani ne. Mun karanta wata aya a baya can inda Allah yake cewa walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, nan ma gaba.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Wannan ayar da za mu shiga kenan. Allah yake walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Akwai wata ma a gaban ta ya ce kadhalika yubayyinu Allah.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
A can baya mun karanta wata aya wacce Allah maɗaukaki ya faɗi hukuncin mutum in ya saki mata. In ka saki mata, ka yi mata kyauta. Ka saki mata, ka yi mata kyauta. To nan kuma sai Allah ya sake kawo irin wannan aya, ya ce walil mutallaqati, dukkan matan da aka sake su, mata'un bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Akwai buƙatar a yi musu kyauta, a yi musu kyauta, a ba su jin daɗi, jin daɗi sananne, abin da ke kwanciya a hankali, wato abin da rai ke so, abin da rai ya yarda da shi. Haqqan 'alal muttaqin, yin wannan kyauta hakki ne ga masu tsoron Allah. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Haka nan Allah yake muku bayanin ayoyinsa da fatan ku yi hankali. Umarni da aka yi a yi ma mata kyauta bayan an sake su, umarni ne sakakke. Allah yake walil mutallaqati, dukkan matan da aka sake a yi musu kyauta. Ana ware mace da aka sake ta kafin a tara da ita, kuma an riga an yanka mata sadaki. Mun karanta wannan ayan a baya. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Kowace mace aka saka, Allah Maɗaukaki ya ce a yi mata kyauta, banda wannan mata, ita ce wadda aka aure ta kafin a tara da ita auren ya mutu, kuma dama an riga an yanka mata sadaki. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, kun sake su kafin ku yi jima'i da su, wa qad faradtum lahunna farida, kuma kun riga kun yanka musu sadaki, fa nisfu ma faradtum, to sun ci rabin sadakin su. Ita wannan iyaka a bata rabin sadaki kawai, babu wani kyauta da za a mata. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, yana cikin Muwatta, mujallal na 2, shafi na 573. Abdullahi dan Umar ya ce li kulli mutallaqatin mut'a illa allati yutalliquha wa lam yadkhul biha wa qad farada laha kafa bi nisfi mata'an. Kowace mace aka saka ya kamata a yi mata kyauta, sai dai mace ɗaya, ita ce wadda aka sake ta kafin a tara da ita bayan an yi aure, an riga an yanka mata sadaki, an yi aure, auren ya mutu tun ba a tare ba. To wannan matan rabin sadakin nan ya wadatar mata, ba sai an mata wani kyauta kuma daban ba. Haka nan Sayyidina Ali shi ma ya faɗi haka. Don haka babu shakka wannan aya tana tabbatar da hukuncin yin kyauta ga mata bayan an sake su. Akwai labarin da Jabir ya bayar, yana cikin As-Sunan Kubra, mujallad na 7, shafi na 257. Jabir ya ce lamma tallaka Hafs bin al-Mughira imra'atahu Fatima. Wani mutum ne sahabi ana kiransa Hafs bin al-Mughira, ya saki matarsa Fatima. A sakin nabiya, matan ta iso ga annabi, ga ta ga mijinta, aure ya mutu. Faqala li zawjiha, annabi ya ce wa mijinta, mati'iha, ka ba ta kyauta. Faqala, sai annabi ya ce ma annabi, la ajidu ma umatti'uha, ba ni samun abin da zan iya mata kyauta da shi. Qala, sai annabi ya ce, fa innahu la budda min al-mata'i, wannan kyautan dole sai kayi. Duba yadda musulunci yake son ya gyara tsakanin al'umma. Aure ya mutu kuma wai ana cewa ka ji da kyauta. Matiha walau nisfa sa'in min tamrin, annabi ya ce ka ba ta kyauta ko da rabin sa'i ne na dabino. Mudun nabi guda biyu kenan, ka auno mudun nabi biyu shine rabin sa'i, don mudun nabi huɗu ke sa'i guda ko? Ka auno mudun nabi guda biyu ka bata, ko da hakan ne, kada dai a rabu babu wannan kyautan. Wannan ya dace da kalmar da Allah ya faɗa a can baya, wa matti'uhunna Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. Ku yi musu kyauta, mawadaci ya ba da kyautan gwargwadon wadatansa, talaka ya ba da nasa kyauta gwargwadon talaucinsa. To shin wannan kyauta ya shafi matan da aka yi hulɗi da ita? Mace ce ta ce ba ta son ka har aka je gaban alkali, tana son dai a ba ta dama ta biya ka kuɗi auren ya mutu. To ita wannan mata fa hadda ita? Al-imam Shafi'i ya ce wallahi hadda ita, don kuwa Allah bai ware wata mata ba, ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Dukkan mata ya kamata a yi musu wannan kyauta. Almajiran al-imam Malik suka ce a'a, ai khul'i ba saki ba ne, ta fanshi kanta ne. Waɗanda aka ce a yi musu kyauta mata ne da aka sake su, wannan kuwa ita mata ne sakin ko ta ‘yantar da kanta ne. Don haka akwai rigima tsakanin shin hul'i saki ne ko ɓata auren akai. Idan ɓata auren akai, kaifa yakunu lahu mut'a wa hiya tu'ti? Ita fa za ta ɗauko kuɗi ta baka don ba ta son ka, sannan ko bayan ta baka ka ɗebi wani abu ka ce to ga kyautan da aka ce mu yi muku in mun rabu. Malam almajiran Malik suka ce la mut'ata li muhtaratil firaq min muqtali'a aw mula'an aw mula'ina. Matar da ta nemi yin hul'i da matar da aka yi li'ani da ita, waɗannan mata tun da ɓata auren su aka yi ba saki ba ne, ba a yi musu kyauta. Kowa da irin tasa fahimta. To idan ya zamanto shi wannan mut'a da ake yi wajibi ne, kuma da yawa akwai cikinmu waɗanda sun saki mata ba su taɓa yi musu kyauta ba, ko kaka kenan? Wani ya ce rashin sani. Al-imam al-Qurtubi a nasa tafsirin mujalladi na 2 shafi na 172 ya ce min jihatil mut'a man jahilaha, wanda ya jahilci cewa ana wa mata kyauta bayan an rabu, baka sani ba, hatta madat a awamin, har aka samu shekaru da yawa sun wuce, to kar ka yi tsammanin ya faɗi. Fali ya dafa zalika ilaiha, sai ya ba ta kyautanta. Wa in tazawwajat, ko da wannan matan ta yi aure, amma abin sai an bi a hankali. Ka zo kai sallama gidan mutum, bayan ya fito, na kawo ma wancan kyautanta ne. A ko da ta yi aure, hakkinta yana nan a kanka. Wa ila warasatiha in mata, in kuwa ta mutu to a nemi masu gadon ta a ba su. Wannan magana ba magana ce sabuwa ba ga wanda ke ganin ko muna tsallake mazhaban malikiya, to na malikiya ne. La shay'a alaihi in matat. Al-imam al-Asbagh yake cewa babu komai a kanta, a kansa in matan ta mutu to ya bari. Wato cikin malaman na mazhabar malikiya an samu sabanin fahimta. Akwai wanda ke ganin in matan ta mutu ba ta da rai to ya faɗi. Me yasa yake ya faɗi? Li annaha tasliyatun lizawja, saboda dama an ce ayi kyautar ne don a kwantar da hankalinta min talaq, wa qad fata zalika, lokaci kuma ya wuce. To amma al-imam al-Qurtubi ya ce wa wajhu al-awwal, malamai da suke cewa wannan kyautan bai faɗuwa suna faɗin haka ne innahu haqqun sabata alaihi, saboda hakki ne da ya tabbata a kanka. In ku aka ce hakki ne yake kanka ba zai taɓa faɗuwa ba komai daɗewa. Wa yantaqilu anha, in aka ce matan ta mutu ai hakkinta bai faɗi ba, hakkinta yayi ƙaura ne daga kanta ila warasatiha, ya koma ga magadanta. Kasa'irar huquqi, kamar sauran hakkoki, in kana bin bashi sai ka mutu, ai bashin bai faɗi ba ko ya sauka ne daga kanka ya koma kan magadanka. To haka wannan ma. Wa hadha yushiru bi wujubiha fil mazhab, shine al-imam al-Qurtubi yake cewa wannan yana nuna cewa wajibi ne yin wannan kyauta, duk da shike fahimta ta saba kashi biyu. Fahimta ta saba kashi biyu game da hukuncin wannan kyautan. Ka duba tafsirin al-imam al-Qurtubi mujalladi na 2 shafi na 169. Al-imam Ahmad bin Hanbal ya ɗauko fahimtarsa musamman daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Al-Hassan bin Abdul Hassan da Sa'id ibn Jubair, waɗannan tabi'ai ne, Abu Qilaba da al-Imam Zuhri da al-Imam Qatada, al-Imam Bakhaf bin Muzaham Waɗannan mutane tun daga kan Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, har zuwa kansu tabi'ai sun ɗauki wannan abu akan cewa wajibi ne. Wajibi ne ka yi ma wannan kyauta, don haka bai faɗuwa. Wa hamalahu Abu Ubaid wa Malik ibn Anas. Amma al-Imam Malik ya ɗauki kyautan wa ashabuhu wal Qadi Shuraih wa ghayruhum ala nadbi cewa musahabi ne, don haka yana iya faɗuwa. Shi yasa cikin almajiran al-Imam Malik fahimta ta kasu kashi biyu, wasu suka saki fahimtar Malik din a wannan gurin. Al-Imam al-Qurtubi ya ce tamassaka ahlul qawl al-awwal bi muqtada al-amri. Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da kuma sauran tabi'ai waɗanda suke ganin yin kyautan nan wajibi ne, sun dubi yadda kalmar ta zo ne a cikin ayar Alqur'ani, walil mutallaqati mata'un. Umarni Allah maɗaukaki yayi ko Allah yake wa matti'uhunna, umarnin Allah ko ana ɗaukan sa wajibi ne. Don haka cewar a yi ma waɗannan mata kyauta mustahabi ne bai mata so ba. Wa tamassaka ahlul qawli Thani, su kuma waɗanda suka ɗauki fahimta na biyu cewa kyautan ba wajibi ba ne, sun ɗauki ƙarshen ayan ne. Allah yake haqqan alal muhsinina, waccan ayan kuma yake ma haqqan alal muttaqina. Kyautan hakki ne ga masu kyautatawa, hakki ne ga masu tsoron Allah. Walau kanat wajiba la atlaqaha alal khalqi ajma'in. Da a ce hakki ne akan kowa, ba za a ware wasu mutane a ce masu kyautatawa ko masu tsoron Allah ba. Al-Imam al-Qurtubi bayan ya kawo maganganun nan guda biyu sai ya ce wal qawlul awwal aula. Maganar farko cewa wajibi ne a yi wa mace kyauta in an sake ta, shi yafi dacewa a ɗauka. Al-Imam al-Qurtubi dai ana danganta shi ga mazhabar Malikiya, amma a nan sai ya aje fahimtar Malik, ya ɗauki fahimta ta Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da kuma wasu tabi'ai akan cewa yin kyautan nan wajibi ne. Me yasa? Li'anna umumatil amri bil inta'i fi qawlihi, domin inda duk ka dubi lafazin a cikin ayoyin da suka zo a Alqur'ani zaka ga umarni ake yi. Can Allah ya ce wa matti'uhunna, nan kuma Allah ya ce wa lil mutallaqati mata'un. Kaga idafatul inta'i ilayhinna bilam tamlik, walil mutallaqati mata'un, wanda yake nuna cewa wajibi ne ba maganar mustahabi a wurin. To amma kowa ya dogara da nasu hujja. Shi wannan kyauta yaya haddinsa yake? Babu shakka malamai sun yi maganganu da dama. Yaya adadin kyautan yake yadda za a yi wa mata bayan an rabu? Nan ma al-Imam al-Qurtubi ya ɗauko bayani da kuma fahimtar malamai, yake cewa al-Imam Malik a fahimtar sa wannan kyauta ba shi da haddi. Yaqulu Malik ibn Anas, Malik bin Anas yana cewa muktaba al-Qur'an inna Allah subhanahu lam yuqaddirha wala haddadaha. Ayar Qur'ani ta nuna mana cewa Allah bai kimanta abin da zaka bayar kyautan ba, bai sa masa adadi ba. Allah kawai cewa yayi alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Mawadaci ya ba da kyauta gwargwadon wadatarsa, talaka ya ba da nasu kyauta gwargwadon talaucinsa. Don haka babu kima, abin da ka bayar falillahi alhamdu. Amma Abdullahi dan Umar yana cewa mafi karanci shine a ce ka sama mata mai mata hidima. Ko ka bata sulallan azurfa guda 30. Abdullahi bin Abbas ke cewa ko ka bata mai mata hidima, ko ka yi mata ɗinki, ko ka bata abinci. Afa'u ke cewa ka mata riga da kallabi da mayafi, wato ka yi mata kaya kenan, ka yi mata ɗinki idan an rabu. Kowa dai da nasa irin fahimta, amma hakika dai wannan kyautan ɗaukansa cewa wajibi ne shine mafi inganci. Mu takaita haka, ana cewa lokaci yayi. Allah ya gafarta mana abin da muka faɗa na kuskure, ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Tambayoyi suna nan da yawa, shi yasa muka ce a dakata kada a rubuta sai mun dan mun yi nisa. Wannan ya ce, is it allowed for a Muslim to date Christian girl? To ina ga yana nufin kawanta kenan ko mutum yayi kawanta da mace kafira, friendship. Friendship ba shi da asali a musulunci, ko da mace musulma ne, haramun ne. Da fatawar lajnatu da'ima, mujallal na 17, shafi na 67. Sannan a gaba ya ce, is it good for a Muslim to go inside the church and sit down and listen to what the pastor is saying?
To babu shakka shiga coci yana da illa. Shiga coci yana da illa ko da akwai wani sababi, domin kuwa Sayyidina Umar yana cewa fushin Allah yana sauka ga wanda ke ciki, in ka shiga kamar ka tari aradu ne da ka. Ka duba Sunan al-Kubra mujallal na 9 shafi na 234 da Fatawar Lajna mujallal na 2 shafi na 117. Wannan ya ce, shin menene hukuncin mai azumin da ya gaisa da mace hannu da hannu amma bai ji sha'awa ba? To babu shakka fasikanci yana ɓata azumin mutum kuma babu halin ramawa. Fasikanci yana sa azumin mutum ya ɓaci. Mu duba Fathul Bari mujallal na 4 shafi na 140. Don haka nisantar aiki na fasikanci shi dacewa ga mai azumi. Fasikanci yana iya sa azumin ka ya ɓaci, ɓacin da ba a buƙatar ka gyara, wato baka da lada wajen Allah. Ka yi azumin dai ba a ce kuma karama ba, sannan kuma wajen Allah bai da kima, kamar ya ɓaci kenan. Sannan a gaba yake, shin menene hukuncin wanda ya ɗauki azumi tare da janaba a tare da shi amma bai yi wanka ba? Babu laifi don ka kwana da janaba a jikinka har gari ya waye, bai taɓa azuminka ba. Abin ya auku ga Annabi Muhammad shi kansa. Manzon Allah yakan tashi da azumi alhali kuma akwai janaba a jikinsa. Hadisi yana Sahihul Bukhari hadisi na 1925, Sahihu Muslim hadisi na 1109. Wannan yake, mutum ne yana bin liman sallah sai ya rasa raka'a biyu da liman ya yi sallama, sai mutum ne yana rama raka'a da ya rasa, sai ga wani ya zo sai ya bi shi a sallah. Shin ya halarta? Babu shakka ba laifi don ka samu wani mamu kenan an yi sallama ya tashi yana rama sallarsa sai ka bi shi. Wannan shi yafi dacewa ma akan ka tsaya kana tambaya, tunda ba baka amsa zai yi ba. Sai kabbara ka bi shi abinka. Idan ka bi mamu sallar ka bata ɓaci ba, ko ka bi masbuk sallar ka bata ɓaci ba. Shi tambayar da yake akan masbuki ne, an tsere masa, liman har yayi sallama ya tashi yana biyan sallah, wani zai zo sai ya bi shi, wanda ya bi shi yayi daidai, sallar su duka ta inganta. Duba Liqa'atul Babil Maftuh, littafin tambayoyi da aka yi wa Ibn Usaymin, mujallal na 3 shafin 438. Wannan yake yin an ce an fi so a yi addu'a a cikin sujuda da ayyukan ƙarshe. Shin mutum zai iya yin addu'an da yarensa? Ina ga abin da yake nufi kenan, dan yayi kuskure wajen rubutun. To babu shakka fahimtar malamai ta daidaito akan cewa haramun ne a yi wani yare a sallah in ban da Larabci. Zo Mawsu'at Fatawa Mu'asira mujallal na 4 shafi na 469. Wannan ya ce, yaya lamarin auren wanda mata ta buƙaci a bata takarda sai ya kai mijin ya rubuta wasiƙa, wasiƙar ya ƙunshi wasa da kuma ya faɗi to a taƙaice ga wasiƙar ba ta ƙunshi saki ba, matan ta ce ya sake ta sai ya rubuta takarda ta wasa sai ya bata. To in ta karanta takardan nan za a gane in wasan ne. Bayan ta karanta sai ka sake rubuta tambayan. In ta karanta ta ga wasa ne to wasa ne. Wannan yake, na saurari wa'azinka kuma in ka tashi rufe taron sai ka rufe da wata addu'a, wato Allahumma aqsim lana har zuwa ƙarshe. Me yasa haka kuma menene fassara da falalanta? Game da fassara sai ka je gaba malami, falalanta da kuma dalili saboda Annabi ya tabbata ya inganta. Ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi hadisi na 3502, duk sa'ilin da Annabi ya zauna da sahabbai dai je ƙarshe sai ya ce sai ya lalata da ita. Shin ya halatta kenan ko ya halatta ya tara da ita? Shi ma da kansa ya yarda dai ba ya aure ba, yana mata kyauta har an yarda da shi, duk da ba dai aure masa ba. Sannan kuma kada mu manta aure bai inganta sai an samu siga na bayar na karɓa. Ka duba Al-Mughni mujallal na 9 shafi na 264. Idan an samu siga ko da babu aure ba sadaki ba kyautan ma da yayi, aure ya inganta, tunda aure ana iya yin sa a jinjina sadaki sai gaba. Wannan kuma yake cewa what led to the much stay of the Prophet? Ka duba yadda mutanen suke rubutu, subhanallah, wanda zai iya abin da Hausa amma yana ce sai yayi da boko. To sai yayi da yadda ya kamata mana, amma wannan turancin ko da dai ban yi bokon sosai ba. What led to the much stay of the Prophet with Aisha, wannan turancin yayi to.
Sai dan na faɗa ban yi kuskure ba. What led to the much stay of the Prophet with Aisha? Yayi? Turanci yayi? To dai mun gane abin da yake nufi, wai annabi ya fi yawan zama da Aisha. To farko dai yana da kyau mu sani adalci wajibi ne tsakanin mata, kuma annabi shi ya karantar da mu adalcin nan, don haka annabi bai taɓa ha'inci tsakanin matansa ba. Haramun ne musulmi ya suranta cewa manzon Allah bai yi adalci a zamansa na aure ba. Amma babu mamaki ya taɓa samun labarin cewa annabi ya fi kwana ɗakin Aisha, dalili saboda akwai matarsa guda da ta kyautar ma Aisha kwananta. Kuma ba wai annabin kaɗai ba ne, kai ma a yanzu an baka wannan daman. In kana da mata uku ko huɗu, sai wata ta ce ni na yi kyautar nawa kwanan ga wance, shikenan. Idan kana yin kwana biyu ne a ɗakin kowace mace, in ka zo wannan ɗaki sai kai huɗu, saboda akwai kyautan wata da aka yi mata. Wancan ko kuna zaune tana nan matanka, a musulunci ya yarda ku zauna haka. To amma adalci tsakanin mata wajibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ha'inci tsakanin matansa ba. Da fatawar lajnat da'ima mujallal na 19 shafi na 207, babu shakka halal ne mace ta yi kyautar kwananta ga wata mace. Wannan ya ce idan mutum ya saki ɗaya biyu sai idda a gidansa, sai ya ƙara na uku, za ta yi idda a gidansa? A'a, babu, ba za ta yi idda a gidansa ba, za ta koma gidansu ta yi idda, tunda dama ana idda ne don a samu damar gyara auren. Zuwa fatawar lajnat da'ima don ƙarin bayanin mujallar na 20 shafin 226. Wannan ya ce menene hukuncin wanda ya ga maziyi ya fito masa alhali yana da azumi, maziyi? To hakika mafi inganci shine maziyi baya bata azumi, fitansa baya bata azumi. Zuwa Fathul Bari mujallar na shafin 140. Wannan ya ce wanda ya mafarki da rana a watan azumi, azuminsa yana nan ko ya karye? To mafarki ba shi kaɗai ba ne ake nufi, ina ga yana nufin ya yi mafarkin jima'i a cikin barcinsa da rana. To dan ka yi mafarki ka yi jima'i da mace ko mani ya fito, azumin ka bai ɓaci ba. Yana cikin fatawar labina mujallar na 10 shafin 270. Wannan ya ce don Allah a yi min bayanin matsayin masu ‘yan uwa, wasu ‘yan uwa da suke bin wani malami a Maiduguri, Muhammad Yusuf, waɗanda suka ƙi azumi, suka ɗauki azumi ranar Litinin kwana guda bayan an bayar da sauraron ganin wata. Shin azumin su ya inganta? Sai idan sun yi azumin bayan wata ya tsaya, sun yi cikin Ramadan kenan ai, ko kuwa? In sun yi azumi ranar Monday bayan wata ya tsaya, sun yi azumi cikin Ramadan, azumin su ya yi kenan. Shi kuma wannan ya ce a yi mani ƙarin bayani akan sakin wata sau uku a lokaci guda. To kamar yadda aka yi bayani, wanda aka ce idan mutum ya saki matar sau uku a lokaci guda, to wannan saki yana zaman saki ɗaya ne, ba shakka haka muka ce, kuma shine mafi inganci. To a lokacin da aka yi wannan sakin, sai ya kasance ita matan ta kwashe ta je gidansu, har ya kasance ta gama idda ma a gidansu. To mallam, yaya auren? Aure ya kare kenan ba, tunda bai dawo da ita ba har ta gama idda, ba komai, sai kuma yana buƙatar aure a sake bin sharuɗa ba, amma dai yana nan a matsayinsa na saki ɗaya. Matan da mijinta ya kama ta da wani fa, ita ma za ta yi idda? Babu shakka matar da ta yi zina, matar aure, za ta yi idda kafin mijinta ya ci gaba da jima'i da ita, amma iddan ba na mutuwan aure ba ne. Yana cikin Alkafi mujallar na 7 shafin 358. Sai wannan ya ce those who use sperm of hand to induce ejaculation, I to release sperm. Shi yasa nake gaya muku naciya ce irin ta wasu 'yan uwa. A taƙaice wannan yana nufin al-istimna, mutum ya amfani da hannunsa ya fitar da maniyi, haramun ne babu shakka. Zo Majmu'u Fatawa mujallal na 34 shafin 330 da al-Mawsu'at al-Fiqhiyya al-Muyassara mujallal na 3 shafin 310. Wannan ya ce mutum na da iyalinsa sun samu matsala wanda ya kai har iyalinsa ta yi yaji zuwa gidansu, sai ga shi iyayen ba su barta ba, suka koro ta, sun kyauta, nan bai kamata a bar mace ta yaji ba. Ta dawo gidan, sai gashi bayan kwana 2 sai gashi tana so ta je gidan ubanta, uban kuma bai yarda ba saboda yana ganin wancan yajin ne. Ta yi ta yi ta je dai uban ya ki kenan ko? Sai ta ce wa mijinta ya ba ta takarda a matsayin saki. Ta tabbata in ta je da takarda yanzu ne uban zai yarda ta zauna don ta gansu. Shi kenan sai uban mijin ya rubuta takarda a matsayin saki don ta.